Bari mu karkare shirin wannan mako da taron gaugawa na masu ruwa da tsaki ga sha'anin tsaro da Gwamna Bello Muhammad ya jagoranta a wannan mako mai karewa a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda a lokacin wannan taron ne ma gwamna hukumanci ya karɓi wasu mutane 11 da aka samu nasarar kubutarwa daga 'yan bindiga waɗanda suka yi garkuwa da su tsawon lokaci ba tare da gwamnati ko iyalan waɗanda aka yi garkuwar da su sun biya ko sisin kwabo ba. Mutanen da aka kubutar daga hannun 'yan bindigar har su 11 sun dai kunshi maza takwas, mata biyu da kuma wata jaririya guda. Sun fito ne daga jihohin Bauchi, Niger, Sokoto da Zamfara. Da dama daga cikinsu dai sun kwashe fiye da makonni 4 suna shan gwale-gwale a hannuwan 'yan bindigar a jeji.
Cikin dare ƙarfe 11 mu tashi mu tafi, suka ɗauke mu suka kai mu daba. Sai suka ce mai girma Matawalle mun ci arzikin shi, ya hitar da mu daga kangin su, da sun kashe mu da ba mu hituwa, tun da Allah riga ya kai mu wannan dajin.
Ƙarƙashin gado suka jawo ni, suka ce in kawo hannuwana, suka ɗaure ni, suka hito da ni, da ni da ya Nura, suka ce mu tashi mu wuce. Muka zo nan suka ce mu kwakwanta, suka halbi wani gida ya ƙi buɗewa, suka ce mu tashi mu wuce. Daga nan suka kama tahiya da mu har sahe, sannan suka kai mu dabarsu.
Suka dinga duka, suka dinga dukan mu, sai an kawo miliyan 200 a sake mu. So kwanan mu 29 a hannunsu, dama sun ce mun cika 30 ko an kawo kuɗin ma ba sa bukata, kashe mu za su yi. To Allah ta'ala sai turo jirgin Annabi Nuhu, Matawallen Maradun ya tura aka anshe mu. Yau muna kwana 29, gobe 30, gobe ne wa'adin kashe mu dama. So da haka ni a ƙasar nan ban ga gwamna ba kaman shi. Allah ya sani. Gwamna ne na mara uba, gwamna ne na marar uwa, gwamna ne na talaka, gwamna ne na kowa. Saboda haka mutanen Zamfara ina taya su murna. In za su yi wa kansu adalci, su tsaya su ba shi goyon baya 100%, saboda ya shi yanzu ya zama gwamnan kowa a Najeriya, tunda ya ceto Bauchi, ya ceto Sokoto. So da haka ba abin da za mu ce, kalman godiya ko madalla duk ba su dace a gaya masa ba, sai dai mu masa addu'a Allah ya biya shi da aljanna, Aljannatul Firdausi.
Muna godiya wa gwamnan Matawalle, Allah ya saka da alkhairi.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda ya karɓe su a hukumance a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a faɗi tashin da take yi na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na jihar nan. Ya ba da umarnin a gaggauta kai su asibiti don duba lafiyarsu kafin daga bisani a hannun tasu ga iyalansu. A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Bello Muhammad ya jagoranci wani taron masu ruwa da tsaki kan harkar tsaro na gaugawa don ɗinke wata baraka da ta kunno kai a shirin sulhu da wanzar da zaman lafiya na gwamnatin jiha da kuma lalubo ƙarin hanyoyin ƙarfafa wannan tsari. Gwamnan ya dai gabatar da jawabin sharar fage ga mahalarta taron da suka hada da Hausawa da Fulani da tubabbun 'yan bindiga da 'yan sa-kai, kafin daga bisani a ci gaba da gudanar da taron a asirce.
Wannan tsari da kuka ga mun kira jami'an tsaro da sarakuna domin a tattauna mu kai ƙarshen waɗannan matsalolin. Don Allah, don Annabi, batun a taɓa wani a Katsina ko Sokoto ko Kebbi ko Neja, don Allah in kuna da wata matsalar da ka sa kuna waɗannan abubuwa, ni ko faɗa mani, wakili nake na gwamnonin nan da na faɗa, wakili nake na shugaban ƙasa, sai in ta in faɗa mai ga dalili, ga dalili, ga dalili.
Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara Alhaji Abubakar Muhammad Dauran ya yi wa manema labaran fadar gwamnati ƙarin haske kan matsayar da aka cimma a lokacin taron.
Mun yi maganganu masu kyau kwarai da gaske na cewa a samu a zauna lafiya a jihar Zamfara, kuma kowa ya ansa kira. Daga cikin ma akwai wanda suka yi rantsuwa, har bangaren Fulanin ma wasu yi rantsuwa da Alkur'ani cewa lalle wannan ba za su yi ba, kuma ba za su bari a yi ba, kuma ba za su bari a aikata ba. Sannan sun ɗauki alkawali cewa za a je a isar da sako ga sauran waɗanda suke cikin daji cewa don Allah a zauna lafiya, a daina sata, a daina kidnapping.
Kuma a daina ɗaukar shanun mutane. So wannan duk mun yi wa yarjejeniya da su a yau ɗin nan, kuma insha Allahu za mu gani. Kuma mun yi kira gare su cewa idan akwai mutanen da an riƙe a wajen su ko wajen 'yan uwansu, to da Allah su taimaka a sako su, ya kasance wannan shine na ƙarshe. A nan kuma akwai mutanenmu alƙalai wanda aka ɗauka a cabat ta jihar Katsina, wanda mun yi kira gare su na cewa don Allah su taimaka mana, wannan alƙalai dai 'yan jihar Zamfara ne, kuma ko ba 'yan jihar Zamfara ba ne dai mutane ne, kuma mutanenmu ne, kuma duk inda kowa mutum ma duk inda yake ba ai mutanenmu ne. Don ita jihar Zamfara dama ita tana ɗauke da nauyin har Katsina da Kebbi da Sokoto da Niger da Kebbi. So don haka muka kira gare su cewa don Allah su ma su yi ƙoƙari bisa ga yadda aka ce an ji mutanen wajen ɓangaren ko Nijar ne ko Katsina ne suka ɗauke su, to amma duk da haka da su yi ƙasa da gwiwa su yi ƙoƙari su taimaka su kawo samu mana wa'annan alƙalai, shi zai nuna cewa lalle sun yarda da sulhun da ake yi.
Me bambanta taron yau da sauran tarukan da
To a gaskiya abin da ya bambanta taron yau da sauran duk tarukan da ake a baya, rantsuwar da aka yi, domin akwai wa'anda su ne aikin su ne, amma sun hito sun yi rantsuwa da Allah cewa ba za su yi ba, ba za su bari a yi ba, kuma ba za su ƙara yi ba. So kaga wannan abin da ka ɗauki Ƙur'ani kai rantsuwa a kai ne, so kaga duk abin da ka aikata ya rage a wurinka, domin mun san abin da kai nan kuma cikin al'ummar jama'a, cikin bainan mutane kai wannan a gaban mai girma gwamna da kuma malaman da muke da su a nan. So don haka akwai bambanci ƙwarai da gaske bisa ga wasu taruka da muke. Idan za mu iya ƙara samun irin wannan taro da wa'annan mutane har za su zo su yi irin wa'annan rantsuwa akan wannan abu, to alhamdulillah ina ga maka ta'addancin ma zai kai ƙarshe. Al'ummar jihar Zamfara sun sani, sun ci addu'o'i ƙwarai da gaske, kuma muna fatan don Allah ci gaba da wannan addu'a, domin ita wannan addu'a za sa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To da fatar Allah ya tsara gaba ya kuma ƙarfafi wannan ƙoƙari da gwamnati ke yi na tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta Zamfara. Duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle.